Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na wato 79. A wannan karon za mu tattauna game da tataɓurza da aka fara tsakanin Isra'ila da ƙasar Egypt, wanda tun daga farkon fara wannan yaƙin mun ji yadda ake ta cece-kuce akan mashigar Rafah, wacce tuntuni kafafen yaɗa labarai na ciki da na waje, ina nufin na Falasɗinawa da kafafen yaɗa labarai na sauran ƙasashen duniya, ke kokawa akan yadda shigar da agaji ya yi ƙaranci, kayayyakin agaji ya yi ƙaranci ga al'ummar Falasɗinawa, wanda duk wuraren da za a iya shigar da agaji guri ɗaya ne, shine mashigar Rafah wacce take maƙwabtaka da ƙasar Egypt ta ɓangaren birnin Saina'a. Sakamakon ƙarar da Afirka ta Kudu ta kai na Isra'ila da ta gurfanar da ita a kotun duniya kan tuhumar kisan ƙare dangi ga al'ummar Falasɗinawa, game da tirsasa musu yin gudun hijira tare da hana su kayayyakin jin ƙai, game da wasu tuhume-tuhume irin su tsokana ga addinin Musulunci, tare da cewa ita Afirka ta Kudu ba ƙasar Musulunci ba ce, a gefe ɗaya kuma ga manyan ƙasashen Musulunci ba su iya kai wannan ƙara ba, wanda abin mamaki ne a ce gaba ɗaya ƙasashen Larabawa ba a samu wata ƙasa wacce za ta kai ƙara ba sai ƙasar Afirka ta Kudu. Wataƙila wannan sirrin ne ya sa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya yi alfahari da hakan, inda ya ce bai taɓa yin alfahari da wani abu ba irin wannan rana wacce ya je gurfanar da Isra'ila a kotu, kuma suna nan kan bakansu na ƙoƙarin ƙwata wa Falasɗinawa haƙƙinsu. Abin sha'awa, ya sanya ainihin wato abu rataya a wuya irin na Falasɗinawa, wanda hakan yake nuni da fili baya jin tsoron duniya ta zarge shi akan ya goyi bayan al'ummar Falasɗinawa. To yayin gurfanar Isra'ila a kotu a jiya Juma'a, ta kare kanta game da wasu daga cikin tuhume-tuhumen da ake mata, wanda daga cikin tuhumar da aka yi mata shine wannan ɓangare na mashigar Rafah, wanda ainihin wato aka ɗora mata zargi. Afirka ta Kudu ta tuhume ta da cewa ta hana shigarwa da al'ummar Gaza jin ƙai, wanda hakan ya bayu ga mutuwar mutane da dama. Wasu yunwa ta kashe su da ƙishirwa, yayin da wasu ƙarancin wutar lantarki, yayin da suke a asibitoci babu damar a yi musu aiki sakamakon rashin wutar lantarki, wasu kuma zafi ne ya kashe su da rashin ruwa, wasu kuma magani ne Isra'ila ta hana shigar musu, ƙarshe suka mutu. To wannan mugun yanayi da aka jefa al'ummar Falasɗinawa tuhuma ce da ta kiɗima Isra'ila. Take a nan Isra'ila ta ba da amsa da cewa ba laifinta ba ne, laifin ƙasar Egypt ne. Ma'ana ƙasar Egypt ita ce ta hana a shigarwa da al'ummar Falasɗinawa kayayyakin agaji ta yankinta. Ba shakka wannan magana ta Isra'ila magana ce da ta zo gingiringim. Za a yi mamaki a ji da ƙarfin hali Isra'ila ta iya jingina Egypt cewa ita ce ta hana. Sai dai inda a ce Egypt ɗin ta yi shiru, to fa zargi zai ƙarfafa kanta. Sai dai ba tare ɓata lokaci ba, jami'an ƙasar Egypt waɗanda ke da ruwa da tsaki kan abin da ake tuhuma suka yi ta fitowa suna yin martani ga Isra'ila kan abin da ta ambata. Kuma na gamsu da irin hujjojin da suke faɗi. Na ɗaya, sabon Isra'ila da yin ƙarya musamman a cikin wannan yaƙi. Cikin shekaru 75 ɗin kullum ana jin propaganda da ake yaɗawa, wanda daga 7 zuwa ga watan Oktoba zuwa yau mun ji tuhume-tuhume da Isra'ila ta fito da su ga ɓangaren Hamas, kamar ƙona jarirai. Aka gano cewa propaganda kare ce baƙi aka samu aka yi editing, kamar tuhumar yi wa mata fyaɗe, wata ba Isra'iliya ta ƙaryata ta fito ta ce ba a yi musu ba, da dukkan wani abu da suka faɗa wanda aka samu ba haka yake ba. To duk waɗanda suka halatta wa kansu yin ƙarya ba abin mamaki ba ne idan yanzu ma sun yi ƙarya ga waninsu domin su kuɓutar da kansu. Da haka Isra'ila, afwan, Egypt ta ainihin hukunta Isra'ila ko ta kafa hujja akan Isra'ila da cewa dama ta saba yin ƙaryayyaki a cikin siyasarta, musamman a yaƙinta tsakaninta da al'ummar Falasɗinawa. Daga cikin hujjojin da suka kawo shine sun ce a bibiyi maganganun mahukuntan Isra'ila tun da kan shi kansa Benjamin Netanyahu da ainihin ministan tsaro na ƙasar da ainihin ministan tattalin arziki, duka sun faɗa a tarurruka daban-daban a munasabobi da dama cewa za su ƙara tsananta takunkumi akan al'ummar Gaza, za su ainihin hana shigar musu da kayayyakin agaji har sai sun tashi daga wannan yanki. Inda suka ce sun buɗe musu hanyar agaji, hanyar jin ƙai, shine su hijira daga arewacin Gaza su koma kudancin Gaza. Wanda mun ji yadda wasu daga cikin Falasɗinawa suka riƙa yin hijira, aka rinƙa bin su ana halakawa. In ba ku manta ba, mun yi shiri inda muka ambaci cewa akwai wani family guda wajen mutum 30 sun hijira daga arewacin zirin Gaza za su koma kudu, ƙarshe aka bi su aka kashe su. Kuma abin mamaki, yanzu yankin kudancin da suke cewa a koma shine yankin Khan Yunis. Wannan yanki yanzu yana ci gaba da fuskantar barazana, da yake ba suna nufin a shiga Khan Yunis ɗin ba, wani fili ne can suke nufin a koma a tattaru a can, ya zama wato wani guri ne na sansani na 'yan gudun hijira. To amma kuma gaba ɗaya dai yaƙin yanzu kusan ya koma kudancin zirin Gaza. To kaga wancan kira da suka riƙa yi.
Kamar wani kira ne zuwa ga al'ummar Falasɗinawa da su kai kansu ga mayanka. Abin takaici, har da wani dattijo da muka shirya kansa wanda ya hijira ɗin, aka bi shi hanya aka kashe shi. Mutane da dama sun fita sun nufaci kudancin Gaza domin su samu jin ƙai da aka ce an sama musu hanya, ba su samu ba, da yawa daga cikin su an halaka su. To kaga dole za a ƙarfafi tuhumar Isra'ila da cewa ita ce wacce ta hana shigarwa da al'ummar Falasɗinawa kayayyakin agaji a cikin ƙasarsu. Yana ɗaya daga cikin dalilai da suke tabbatar da cewa Isra'ila ita ce, ba wai Egypt ba, duk da yake ta jingina Egypt ɗin, kuma kamar yadda muka faɗi, Egypt ɗin tana ta kare kanta. Daga cikin dalilan da za mu kawo muku waɗanda suke tabbatar da cewa Isra'ila ita ce ta hana shigar da agaji ga al'ummar Falasɗinawa ba Egypt ba, shine maganar da mataimaki na sakatare janar yayi a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda shine wato mataimakin sakatare janar akan harkokin wato abin da ya shafi ayyukan jin ƙai da agaji. Ya zargi Isra'ila ƙarara da wasu abubuwa waɗanda duk da bai ambaci sunanta ba, amma an san ita yake nufi, wanda hakan yake tabbatar da ya ƙaryata Isra'ila akan da'awarta na cewa Egypt ce ta hana shigar da kayayyakin jin ƙai ba ita ba. A kwamitin sulhu ya zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya zama na musamman, inda aka gayyato mambobi da dama waɗanda ke da ruwa da tsaki domin tattaunawa akan halin da ake ciki a Gaza. Sun tattauna inda suka saurari jawabai na mataimakin sakatare janar kan harkoki na jin ƙai, wato Martin Griffiths. Haka zalika sun saurari jawaban mataimakin sakatare janar kan harkokin kare haƙƙin ɗan adam, wato Ilse Brands. Duka waɗannan sun cimma matsaya akan cewa suna jaddada buƙatar yin watsi da dukkan wani yunƙuri da wani kira da Isra'ila ke yi na Falasɗinawa su tashi su bar garinsu domin su Isra'ila su mamaye wannan yankin. Sun ce ba su yarda da wannan ba, waɗannan jami'ai na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi watsi da wannan magana. Sannan mambobi da ke wajen sun goyi bayan su akan wannan ƙuduri. Haka zalika kalaman da wasu daga cikin jami'an gwamnatin Netanyahu suke yi na cewa Falasɗinawa su tashi su yi hijira su bar yankin su, ya ce wannan yana haifar da damuwa sosai da sosai, kuma hakan haramun ne a ƙarƙashin dokoki na ƙasa da ƙasa. Da haka abin da Isra'ila suke faɗi abu ne mai tada hankali, abu ne da zai janyo hatsaniya. Da haka ba ma sauran su fita ba, wanda ma ya fita ya gudun hijira a baya a yi ƙoƙari a samu masa da aminci a dawo da shi cikin ƙasarsa. Wannan shine abin da abu na biyu da suka cimma. Abu na uku shine samar da kayayyakin agaji a cikin zirin Gaza ya shiga mawuyacin hali, saboda yana fuskantar tsaiko sakamakon wato wani lokacin yakan fuskanci ƙin amincewa, za a zo da motocin agaji, ƙarshe sai Isra'ila ta hana shigar da waɗannan kayayyakin agaji sakamakon hare-hare da take yi. A wani lokacin ta sanya sharuɗa masu tsauri a cewarsu, ta sanya sharuɗan da ba za su taɓa yiwuwa ba, ta ce sai an cika waɗannan sharuɗa za a shigar da waɗannan kayayyakin agaji. To wannan sharuɗa da ta ambata, Egypt ce mai sanya sharuɗa ko Isra'ila? Kaga wannan magana da sakatare janar ya ambata na Majalisar Ɗinkin Duniya akan abin da ya shafi wato harkokin agaji, amsa ce a fili cewa Isra'ila ita ce ta hana shigarwa da Falasɗinawa kayayyakin agaji, don ita ce take kin amincewa kuma take saka sharuɗa. Na uku, a cewarsa, abu na uku da suka cimma matsaya shine faɗaɗa hare-haren mashigar Rafa zai zama babban ƙalubale ga ayyukan jin kai. Wannan gabar ita ma dalili ce ƙarara akan cewa Isra'ila ce ta hana a shigar da jin kai. Shin Egypt ce take yin hare-hare, take faɗaɗa hare-harenta a wannan mashiga ta Rafa, wacce ita ce mashiga ɗaya tilo wacce za a iya shigarwa da Falasɗinawa kayayyakin agaji, ko kuwa Isra'ila? Egypt ba ta da wata matsala da Falasɗinawa, ba ta da wani yaƙi da su, amma Isra'ila ita ce take mamayar su. Da haka ita ce wacce take faɗaɗa hare-haren da su waɗannan sakatarori na Majalisar Ɗinkin Duniya suke magana kai. Da haka waɗannan dalilai ne suke tabbatar da cewa gwamnatin Netanyahu su ne suka hana a shigar da kayayyakin jin kai ga ainihin wato ko al'ummar Falasɗina. Haka wannan hujja ce ƙarara da take tabbatar da cewa Isra'ila ita ce ta hana a shigar da kayayyakin jin kai ga al'ummar Falasɗina ba Egypt ba. Da haka yanzu suna nan suna ta musayar yawu tsakaninsu, Isra'ila ta faɗi, wato Egypt ita ma ta faɗa. Sai dai har yanzu za mu ce Egypt ba za ta wanku ba, ba za ta kuɓuta 100% ba, ita ma abin zargi ce, domin ko da Isra'ila ta hana, ai tana da sojoji, tana da makaman da za ta iya shigar da waɗannan kayayyaki, kuma tana iya tursasawa Isra'ila hakan ta fuskar gurfanar da ita a kotun duniya kamar da Afirka ta Kudu ta yi. Me yasa ba ta yi ba? Da haka su ma Egypt ɗin duk dai ba cinya ba ƙafar baya.
Sun hana musulmi sallah a Baitul Maqdis, sun hana musulmi ibada. Wannan masallaci na Masjidul Aqsa fa shine Allah ya ce subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Shine fa farkon alƙiblar musulmi fa. Farko da fa ba gabar ake kalla ba fa, Baitul Maqdis ake wannan ake kalla. Yau shi Yahudawa suna ta kashe musulmi, suna sakin bom a wannan wuri, wai dole sai an kore musulmi. Wani irin zalunci ne wannan?
Annabi da zai Isra'i da Mi'raji fa, daga Makka itashi daga gindin Ka'aba, bai tsaya ko ina ba sai nan ya sauka da burakarsa da shi da mala'ika Jibrilu. Allah itara masa annabawa duka gaba ɗaya a wannan Masjidul Aqsa. Duka annabawa, ka duba, sun wuce, amma Allah ya bashi su ya gansu. Aka ce ga 'yan uwanka annabawa. Ya shiga cikin su zai zauna, mala'ika Jibril ya ce zo ka wuce gaba, kai zaka musulmanci, kai ne jagora. Wa salla bil anbiya'i imama. Annabi ya musulmanci a wurin. Allah ya ce da shi Jibrilu, ɗauko shi ka taho da shi zo ya karɓi sallah. A lokacin da manzon Allah zai karɓi wannan sallar da muke yi, sai da ya je almasjidul Aqsa, sai da ya je wannan wuri yau da ake zuba bama bamai ana kashe musulmi, ya je karbo sallah ya taho. Yanzu musulmi har kun manta tarihin ku? Majoricin annabawa da yawa a wurin suka rayu fa, anan aka haife su, anan suka rayu, anan suka yi zamani.
Masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da zamu tattauna a cikin wannan shiri. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.